Sojoji mu kaɗai ba za mu iya yi ba tare da samun gudunmawa daga wurin jama'a ba. So muna roƙon jama'a su gane cewa wannan abin da ke faruwa abin da ke damun kowa ne. In an gani, a yi report.
Najeriya ta cika da sabon fata da ɗoki bayan aika sunan Janar Christopher Musa mai ritaya a gaban Majalisar Dattijai domin naɗa shi a matsayin sabon ministan tsaro. Naɗin nasa ya zo ne lokacin da Najeriya ke fuskantar barazanar shugaban Amurka Donald Trump na kawo mata harin soja bisa zargin ana yi wa Kiristoci kisan gilla. Inda aka haife shi, wato Sokoto, na cikin jihohi mafi buƙatar sabon tunani da sabon kuzari a yaƙin da Najeriya ke yi da hare-haren 'yan fashin daji a arewa maso yamma da arewa ta tsakiya da kuma Boko Haram a arewa ta gabas. Ya kasance babban hafsan tsaron Najeriya tsawon shekara 2. Ya jagoranci yaƙi da Boko Haram a Maiduguri da kuma rundunar yankin tafkin Chadi. Ya taɓa cewa gagarumin matsalar tsaron da Najeriya take ciki ta kai ƙasar ta fara gina katanga a kan iyakarta da Sahel. Wasu 'yan Najeriya sun ce himmarsa da aiki ba sani ba sabo na cikin halayen da suka sa tsohon babban hafsan tsaron yake da karbuwa a kowane ɓangare na addinai. Sanarwar shugaba Tinubu dai ta bayyana Janar Christopher Musa a matsayin zakakurin soja wanda ya samu lambar karrabawar Colin Powell ta baradan sojoji a 2012. Tinubu ya ce yana da ƙwarin gwiwa akan ƙwazon Janar Christopher Musa cewa zai iya jagorantar ma'aikatar tsaron Najeriya kuma ya ƙarfafa fasalin harkokin tsaron ƙasar. Sai dai wasu masana na cewa hakan ba za ta tabbata ba sai an ba shi cikakkiyar dama ta gudanar da aikinsa.